Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Karagar Mulki. Wanda marubuciya Sumayya Osman ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda dan Allah Abbu, kar ka hana ni samun wannan ladan. Wallahi idan da a baya kun iya kun shawo kaina ta mabambantan hanyoyi, bayan rasuwar ummata, wannan karon ba lallai ne hakan ta kasance ba. Ya kai zancen muryar shi na nuna karaya da lamarin gami da fallasa damuwar da yake a ciki. Jikin Madaki ne ya yi sanyi a lokacin da ya ji maganganun da suke fitowa daga bakin Yarima. Tabbas akwai tausayinsa mai tarin yawa a cikin zuciyarsa, amma yana da tabbacin ba za su kwashe da daɗi da mai martaba ba in har ya san abin da yake faruwa. Inna lillahi, wannan wace irin musiba ce take kewaye da mu daga wannan sai wannan? Mun samu ka tsira daga hannunsu kuma sai a ce ɗiyarsu ta biyo ka har cikin masarautarka? Gaskiya hakan babbar matsala ce. Gara dai mu samu wata hanyar da za mu iya taimaka mata, amma ban da zamanta a cikin wannan masarautar. Domin duk ranar da asirin hakan ya tonu sai mun rasa inda za mu sa tsumman ranmu mu huta. Amincewarka kawai nake buƙata, da zarar ka yarda ta ci gaba da zama da mu a nan, shi kenan zan san duk yadda zan yi in hana ganinta ga duk wanda in ya ganta zai haifar da matsala. Ta yaya hakan za ta kasance? Ai tuni labari ya gama karaɗe ilahirin wannan masarautar, kai har ma da cikin gari cewar ka dawo har ma da wasu 'yan mata guda biyu. Shin za ku ƙaryata hakan ne bayan akwai shaidu na gani da ido? Nurain ne ya tari numfashinsa da cewa, Abbu, ba za mu iya sauya hakan ba, sai dai za mu iya yi ma labarin kwaskwarima. Za mu iya yin komi tunda har muna da damar da za mu iya taimaka mata. Ta zauna a nan har zuwa sanda komi zai daidaita ta koma ƙasarta. Ba wai za ta zauna a nan na dindindin ba ne ba. Kuma ma babu wanda ya santa a cikin masarautar nan, hasali ma ko fuskarta ba wanda ya taɓa gani. Kun ga kenan za ta iya zama cikin wannan gidan har zuwa sanda za ta koma, idan har muka shirya 'yan dabaru. Kamar ya ban gane ba? Madaki ya tambaya cikin rashin fahimta, duk da shi kanshi yana son ta zauna a tare da su saboda fahimtar da ya yi Yarima ya nisa a kanta baya jin kira. Baya son ganinsa a cikin damuwa saboda zafafan ƙaddarorin da suke kewaye da rayuwarsa. Ya riga da ya rasa abubuwa mafi muhimmanci a cikin rayuwar tasa. Ba zai so kuma ya sake rasa wani abun ba. Za mu sauya sunan ƙasar da ta zo da ita. Za mu sauya sunan ƙasar da ta zo daga ita, sannan a kowane lokaci idan za ta fita ko da tsakar gida ne, to za ta rufe fuskarta, hakan zai sa babu wanda zai gane ta. Har ta ƙaraci zamanta a nan ba wanda zai gane ta. Kai ko da wanda ya santa zai ganta ba zai gane ta ba. Kuma ko da danginta sun zo neman ta a nan ba wanda zai nuna ta tunda ba a san ta ba. Ina ganin kamar idan muka aikata hakan asirinmu zai rufu. Za mu jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Na farko asirinmu zai rufu, kuma ita ma Yarima Haisam zai samu damar taimaka mata kamar yadda ya nufi gami da yi mata ƙuduri tun a farko. Kai, in mun so ma za mu iya sanya kuyanga Jazila ta zama ita ce gimbiyar domin kau da hankalin mutane a kan ita Gimbiya Junaina. To fa, lallai wannan shi ne ana dara ga dare ya yi, ko kuma in kira shi ga kura ko kuma in kira sa gaba kura baya siyaki. Shin a tunaninku a kaf cikin wannan ƙasar ta Bihinar babu wanda ya taɓa ganin gimbiyar ƙasar Baiba ko me? Abu ɗaya na yarda da shi, za ta koma ita ce baiwar, hakan zai fi saurin kau da idanun mutane ne a kanta. Kafin zuwa sanda za mu shirya ta koma ƙasar. Sosai su duka suka ji daɗin wannan shawarar ta Nuran, inda kai tsaye Yarima Isam ya nuna ya amince da hakan. Shi kuwa Madaki dan ba yadda zai yi ne ya sa ya amince, idan har ya ce zai kore ta ta tafi, bai san wane irin hali Yarima zai shiga ba. Ga kuma fargaba gami da jin tsoron abin da zai biyo baya in har ranar tonon asirinsu ta zo. Nurain ne ya matsa kusa da shi gami da cewa da shi, ka je ka lallashe ta, ta tsorata sosai. Sannan ka faɗa mata za ta zauna da mu amma kuma cikin sirri don gudun fitina a nan gaba. Za ka ma iya cewa ta ce ita 'yar ƙasar Dilza ce domin can ne ba mu da wata alaƙa a tsakaninmu da wannan ƙasar. Kuma akwai nisan mutanenmu na nan ba su cika zuwa can fatauci ba. Ko da Nurain ya mai zancensa kasa tashi Yarima Sadauki har sai da ya mai da kallonsa kan Madaki.
Sai da ya amsa mishi da kanshi alamun ya yarda. Sannan ya amince akan ya je ya aiwatar da abin da Nurain ɗin ya ce, kana ya tashi. Jikinsa na rawa ya nufi ɗakin da suke zaune. Kuyanga Jazila ta tafka uban tagumi. Sai faman Gimbiya Junaina da kallo take, wacce tun ɗazun da Madaki ya mata tsawa. Hankalinta ya tashi, ta fara zubar da hawaye, gami da fara haɗa kayansu wai za su bar gidan. Da sauri ta nufi inda yake ta faɗa jikin shi tana mai ƙara wa kukan da sauti. Sai da numfashinsa ya kusan ɗaukewa sakamakon jinta da ya yi a jikinsa. Da sauri ya raba gangar jikinsa ya fara lallashinta. Da gani dai, kamar ban kwanta ma wannan mutumin a cikin zuciyarsa ba. Hala ma ya kore ni daga cikin gidansa, ya ce in tafi baya so ko ji ko ganina ko? Ya tsane ni ko? Ta kai zancen da sigar tambaya ba tare da ta jira ya ba ta amsa ba. Ta ɗaura da cewa, Allah wallahi ban yi masa komi ba, ban san shi ba, ban ma taɓa ganin shi ba sai yau. Kuma ni ba ni da wata alaƙa tsakanina da kowa. Ko a can masarautarmu kusan ni kaɗai nake rayuwata. Idan ka cire kawuna Ishmael da kuma Malikat Juwairiya, ni ban san kowa ba, hasali ma neman wanda ya san ni nake ido rufe. Ya isa haka mana. Ya katse ta cikin muryarsa mai ɗauke da nutsuwa da sanyi. Ko a muryarsa kaɗai ya isa ka tabbatar da shi ɗin jinin sarauta ne mai cikar isa, mulki da kuma izza. Wa ya faɗa miki ya tsane ki baya son ji daga ganinki? Ko shi ne ya faɗa miki hakan da kansa? A'a, ba shi ne ya ce da ni haka ba. Kawai dai na so ganin hakan ne a cikin idanunsa, tamkar akwai wani lamari mai girma da ya taɓa shiga tsakanina da shi. Alhalin ni kuma ban san shi ba ma. Kin ga kuma shi ya san ki farin sani ma, amma ba a wannan rayuwar ba, a wata rayuwa da ta shuɗe can shekarun baya. Na'am? Me ka ce? Ta tambaye shi alamun bata fahimci abin da ya ce ba. Waskewa ya ba tare da ya sake maimaita mata abin da ya ce da farkon ba, sai cewa ya da ita, Ya san ki ne shi yasa kika ga ya shiga wannan yanayin. Yana tsoron mutanen gari ko na masarautar nan su gane ko ke wace ce. Mai yiwuwa ma za su yi zaton kin zo ne don ki cutar da su. Sada ta dafe saitin inda zuciyarta take kafin ta ce, na shiga uku, ina ruwana da su, me zan iya yi musu, kuma ina na san su, ta ya zan iya cutar da su? Ta kai ƙarshen batun fuskarta na nuna zallar tashin hankalin da ya riske ta da jin wannan batu. Kin ga ki natsu, ki kwantar da hankalinki, ki fahimci abin da zan faɗa miki yanzu. Da zarar wani a cikin masarautar nan ko a wajen gari ya ganki, ki nuna ba ki san shi ba, ba ma ki taɓa ganin shi ba, ko da kuwa kin san shi. To fa, saboda me zan aikata hakan? Saboda ina son in tseratar da rayuwarki, in hana duk wani abu da zai iya kusantar ki, ya cutar da ke. Ke ko tunkaro inda kike bana son komai ya yi, ma damar zai cutar da ke. Hakan ne ya sa yanzu muka yanke hukunci za ki riƙa sakaye fuskarki. Ina nufin za ki rinƙa lulluɓe ta da mayafi yanda ba wanda zai ga fuskarki. Sannan duk wanda ya tambaye ki ke 'yar wace ƙasa ce, ki ce ke 'yar ƙasar Dilza ce. Ki ce ke 'yar ƙasar Dilza ce, muna da tazara mai nisa tsakaninmu da ita, sannan ba ma harkar cinikayya ko alaƙa ta zumunci da mutanen ƙasar, don haka za ki ce ke 'yar can ce. Hannunsa ta kama ta riƙe ƙam tamkar wani na shirin ƙwace shi daga gare ta. Kana ta ce da shi, me yake faruwa? Shin anya ban zame maka wata matsala ko damuwa sanadiyyar biyo kan da na yi ba? Ke a gare ni ba za ki taɓa iya zama damuwa ko matsala ba. Ke a gare ni waraka ce. Shigowarki cikin rayuwata ya sa na fara fatan tsawon rai a gare ni. Ke ɗin maganin damuwata ce da na kwashe tsawon shekaru ina dakonta. Ke tamkar haske ce mai haskaka ƙuntatacciyar zuciyata da ke baibaye da ƙyambo. Da ke baibaye da gyambo, tabbas samunki a gare ni babban rabo ne. Fitarki a cikin rayuwata babban gibi ne wa rayuwata. Kai tsaye zai iya jefa ni cikin wata halakar. Sosai kalaman shi suke tasiri a zuciyar Gimbiya Junaina. Sauraron wannan kalaman jin kanta take yi tamkar ba wata ‘ya mace da ta kai ta farin ciki a wannan lokacin. Da ƙyar ta samu ta iya fusgo harshenta ta ce da shi, shin wai da gaske kana so na har haka? Ta jefo masa tambayar ba tare da ta iya riƙe kanta ba. Fiye da haka ma ina son ki. Ina miki so na haƙiƙa, so mai tsanani, so mai yankan shakku. Ina miki son da ɗa ne kawai yake nuna ma uwa mahaifiyarsa. Shin ban ƙi na ba da komi nawa ba in har za a bar ni da ke in rayu. Ki sa a ranki cewa ni ɗin mallakinki ne, kamar yadda ba za a iya raba soyayyar da ke tsakanin uwa da ɗanta ba.
Haka ni ma alaƙata da ke ba za ta taɓa yankewa ba. Ki sa a ranki a koda yaushe ina tare da ke. Yana kaiwa nan ya juya ya bar ɗakin nan fa Gimbiya Junaina ta fara tsallen murna ba tare da ko sau ɗaya ta fahimci wani abu guda ɗaya a cikin maganar shi da zai iya kawo ma soyayyarta cikas a nan gaba ba. Bata damu ba, burinta kawai dama ta san yana son ta ko baya son ta. Bata damu da wani irin so yake mata ba, shin idan son da yake mata ya sha bamban da irin son da take masa, menene zai iya biyo baya? Shin za ta iya ɗaukar ko ma meye a matsayin ƙaddararta ko kuma a'a? Shigowar Zara kenan ta iske Shibbe ita da Zainaba a tsaitsaye sun yi cirko-cirko, ga kuma kuyanga Jazila zaune daga can gefe. Fuskokinsu sun nuna kai tsaye suna cikin wani yanayi mara daɗi ko kuma suna tare da damuwa. Duru-duru ta fara yi da son gano abin da ya faru a lokacin, amma ta kasa. Nufar inda Zainaba take ta yi gami da tambayar ta me yake faruwa. Tun kafin ta bata amsa Shibba ta yi mata wani irin kallo mai cike da gargaɗi kafin ta tafi ta bar musu gurin gaba ɗaya. Ni ma ban sani ba. Ta ba ta amsa a taƙaice tana kai ƙarshen zancen ta nufi hanyar ɗakinta. Ita ma ba tare da ta ba ta fuskar da zancen zai yi tsawo ba. Da kallo ta bi ta, tunani kala-kala suna kai kawo a cikin zuciyarta. Fitowar Yarima Yasam daga cikin ɗakin da Gimbiya Junaina take a ciki ne ya dakatar da ita daga tunanin da take. Wani irin zafi ta riƙa ji yana taso mata daga cikin ƙirjinta har sai da ta rintse idanunta, gami da dafe saitin inda zuciyarta take. Yarima a ɗakin waccan kucakar? To me yake yi a ciki? Kuma me hakan yake nufi? Da sauri kuyanga Jazila da ke can gefe zaune ta ɗago ta kalle ta. Kamar za ta ce da ita wani abun kuma sai ta fasa, ta kau da kanta tamkar ma bata ganta a wurin ba. Ta ci gaba da abin da take. Yanayin yadda Madaki ya fito daga ɗakin shine ya ƙara tsayawa a cikin ranta. Nan da nan ta ayyana wani abin ya faru bayan fitarta. Me ya faru a cikin gidan nan da na ga kowa a cikin wani yanayi? Ganin ba wanda zai iya bata amsar tambayar ta ya sa ta nufi inda kuyanga Jazila take zaune ta ce da ita cikin gatsali da nuna isa. Ke ɗiyar marasa galihu, me yake faruwa a cikin gidan nan? Na ga duk yanayin mutanen gidan ya canza. Me yake faruwa? Ko motsi kuyanga Jazila ba ta yi ba, balle ta sa ran za ta ba ta amsar tambayar da ta yi. Ganin yadda ta yi banza da ita ba ƙaramin hasala ta yi ba har ta sa ƙafarta ta bugo ta tana mai sake maimaita mata tambayar da ta yi mata a karo na biyu. Miƙewa tsaye ta yi gami da fuskantar Zara sosai yadda za ta fahimci abin da take son cewa. Don Allah, baiwar Allah, na roƙe ki ki riƙe girma, daraja da ƙimarki. Ni ɗin nan baiwa ce, ke kuma cikakkiyar ‘ya ce, wacce ta fito daga tsatso mai babban daraja gami da ɗaukaka. Ki bar ni in girmama ki, in mutunta ki, in miki bauta kamar yadda ya zama wajibi a gare ni. Tunda ina da tabbacin ko a hanya kawai kika gan ni a matsayina na baiwa za ki iya umartata da in aikata miki ko me kike so. Ke ɗin jinin sarauta ce, kina da cikakken iko da dama gami da alfarma a duk sanda kika so. Kin ga kenan ba amfanin yin ‘yar tsama a tsakaninmu. Ba wai ki ƙulla zaren tsana da jin haushi a tsakaninmu ba. Ta ɗan tsagaita kafin ta ci gaba da cewa ban san me muka yi miki ba tunda kika shigo gidan nan kike hantarar mu. Gami da nuna mana tsana a fili ƙarara. Don Allah na roƙe ki da ki sassauta mana wannan tsanar domin watan wata rana sai kin neme mu kin rasa. Ba mu da wani nufi na cutar da wani a cikin gidan nan. Da zuciya ɗaya muka shigo shi. Don haka don Allah ki bar mu mu zauna lafiya da kowa. Tana kaiwa nan ta bar mata gurin, aka bar ta tsaye wurin ita kaɗai. Da fari dai maganganunta sun tsaya mata a rai kafin kuma ta watsar da batun, ta nufi wurin Zainaba. A can ɓangaren Gimbiya Junaina kuwa sai faman tsallen murna take yi, ta ma kasa iya gaya ma kuyanga Jazila abin da ya sanya ta cikin wannan farin cikin. Sai faman tambayar ta take yi har ma ta haƙura ta bar tambayar ta. Ta biye mata sai murnar suke a tare. Don Allah Gimbiya Junaina, ki faɗa min me yake faruwa? Kin bar ni a duhu, irin wannan murna haka sai ka ce wacce aka yi ma kyauta mai girman gaske. Ta sake tambayar ta a karo na ba adadi. Tamkar kuwa kin sani, kyauta aka yi min mai matuƙar mahimmanci da girma domin Yarima Yasam ya furta min kalmar so. Ya ce yana so na irin son da uwa ke ma ɗanta, irin son da ba zai iya goguwa a cikin zuciyarsa ba. Ai fa nan wata sabuwar murna suka ci gaba da yi, duk da a ƙasan zuciyar kuyanga Jazila tana jin kamar akwai wani abu wanda ba daidai ba a cikin wannan lamarin.
Amma ta rasa ta yaya za ta tunkari uwar gijiyarta da wannan babban lamarin. Ba ta san ta wacce fuska ya kamata ta nusar da ita abin da zuciyarta ke haƙalto mata a cikin wannan kurmar soyayyar da take ma Yarima Sadauki ba. Dole ta danne duk abin da take ji don gudun kar ta katse ma uwar gijiyarta farin cikin da take ciki a yanzu. Ta ɗauki dogon lokaci kafin ta ganta a cikin irin wannan yanayin tun kafin lalurar da take fama da ita ta yi tsamari a jikinta. Ko da ta shiga ɗakin, ko kallon arziki Zainaba ƙin yi mata ta yi, sai faman ɓata fuska take. Kuma duk maganar da za ta yi mata ba ta ba ta amsa ko ɗaya. Zainaba, kin ban mamaki. Ban taɓa zato ko tunanin hakan daga gare ki ba. A da na yi zaton za ki taya ni yaƙi a fagen neman soyayyata, ashe na yi kuskure da na yi zaton haka. Gashi tun ba a je ko ina ba kin juya min baya, har kina zaɓar bare a kaina, kina fifita alaƙarsa a kan tawa da muke jini ɗaya da ke. Ban gane na zaɓi ɓare ina fifita su a kanki ba, me hakan yake nufi? I mana, gashi nan kin juya min baya, ko kallon fuskata ba kya son yi. Sai da Zainabu ta matso kusa da Zara ta zauna kafin ta ce da ita cikin sanyin murya da lallashi. Ke fa ‘'yar uwata ce kuma ƙawata aminiyata, dole zan so duk abin da kike so, in goya miki baya akan duk abin da kika zo da shi. Amma a wannan lamarin kin zafafa da yawa. Hanyar da kika ɗauko ba mai ɓullewa ba ce.
Hanyar da za ta kai ki ta baro ki ce, ba za ki taɓa cimma ƙudurinki ba in har ba ki sauya taku.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.